So ko Sha'awa kashi na 13.
Ajiyar zuciya ta yi, ta ɗauki waya ta kira layin Baba Zulai. Bugu biyu ta ɗaga, ta yi mata sallama. Da ƙyar Baba Zulai ta ida amsa sallama ta ce, "Wannan ya kin kai 'yar halak, yanzu madan ta zo take neman namban ki. Ya kuke, ya Germany ɗin, ya fama da soja mazan fama?" Ajiyar zuciya ta ce, "Daman yana dukan mata baba, kuma yana shaye-shaye?" Murmushi Baba Zulai ta ce, "Yaro yaro ne, ai ya ma natsi yanzu. Yarinya ki natsi ki shiga rigar arziki yan nan. Ai yanzu mijinki ƙalau yake, amma da a baya kika san shi ai da tuni ƙila kin gudu. Yana duka dan idan ya fara jibga Hajiya wallahi sai su Obi da Ima sun shigo sun ƙwace ta, amma yanzu na ga abin yayi sauƙi sosai. Shaye-shayen kuma a baya idan kika ya haura samansa kika buɗe firij ɗinsa babu komai sai gwangwanayen giya da kwalamanta. Akwai ran da Hajiya ta tura ni na gyara masa, ranan kuwa ta ci jibga. Na je na gyara falon kawai sai na sato gwangwani ɗaya na zo na juye, na ga tana ta kumfa, na bari ta huce na kafa kai na shanye, har ina ƙara ina cewa ai wannan da gani zai yi ƙarin jini, shi sa kullum Alhaji yake ƙara zama haɓakeke, ashe daɗi yake sha. Ina sha ina yatsa na fuska, haka na shanye ta tas. Ai tun kafin na gama na fara ganin taurari suna gilmawa a ido na. Habawa ni da ban san irin haukar da na yi ba ranar, sai farkawa ne na gana asibitin mahaukata. Tun daga ranar ban ƙara karambanin shan ruwan da ban san shi ba. Dariya sosai Marwana ta ce, "Baba, kin cika karambani." Ta ce, "Bari yan na, ai na natsi yanzu ma." Ji ta yi an fuske wayan, ta ɗago da sauri kawai sai ta gan shi. Da sauri ta miƙe, ya ƙara waya a kunnen sai ce, "Ya gida baba?" Kashewa Baba Zulai ta yi da sauri, tunaninta ya ji me take faɗa Marwana. Ta yi murmushi ce, "Gulmata take miki kike dariya ko my everlasting?" Ƙasa ta da kanta, yi murmushi ya matso kusa da ita ce, "Ko wanka baki ba kuma baki yi min abin da na ce ki ba." Rufe ta yi da ƙirjinsa, ya mata katanga da hannuwansa, ya rage tsayinsa ya dawo daidai ita, ya sanya harshensa a goshinta ya lasa, ya ɗauro ƙirjinsa a nata yana sauke wani numfashi. Lumshe idanunta ta yi, ya sa bakinsa saman idonta ya tsotsa sosai ya ja numfashi. Hannunsa ya sa ya ɗaga rigar ta ya saurin cafkan breast ɗinta da baki. Tun kafin ya cire mata riga ya fara yi mata fitinanniyar tsotsa, yana tallafo ƙasan da hannuwansa yana murza ɗayan yana mulmula shi. Wani arnan daɗi take ji, ta sa hannunta ta shafa kansa tare da sanya bakinta a kunnensa ta fara wasa da harshe a ciki. Tana tura masa hannunta cikin sumarsa tare da sake tura masa breast ɗin a baki. Janta ya suka zube a gurin, ya ɗaura ta a cinyarsa ya sake zagayo da ita, hannunsa ya kama breast ɗinta, ita kuma ta saƙalo wuyansa suka haɗe bakinsu guri ɗaya. Tana jin yadda Hajiya babbarsa take zungurinta, ta zame hannuwanta daga wuyansa ta sanya hannunta tana shafo inda ta ji jarumar tasa a miƙe. Ya shige ta tana shiɗewa tana sassanƙamewa, ya ci gaba da haƙarta kamar zai raba ta. Yana ihu yana hawaye sanda zai yi ta ga sabuwar masifa. Breast ɗinta ya danna a bakinsa ya ciza da ƙarfi yana wani irin gurnani ya ƙanƙame ta sosai. Kuka ta saka saboda azabar cizon da ta ji. Ya jima a kwance a haka suna mayar da numfashi kafin ya ɗago ta kamar wata jinjira. Ya cilla ta sama ya cafe ta, har lokacin jikinsa rawa yake. Kwantar da ita shi ma ya kwanta. Ya rungume ta sosai ce, "To mu yi bacci sai mu wanka daga baya ko?" Bata bashi amsa ba. Suka yi baccinsu, sai gab da magrib suka tashi suka yi wanka suka yi sallah, ya sa ta ta shirya suka fita suka sauka. Ya ɗauki motarsa suka shiga gari yana janta da hira, komi ya gani my everlasting. Kai ranar ta ga rawan kai. Sai wajen 12n dare suka nufi wata unguwa, a nan suka tarar da Abu a wani gida. Ta tsuguna cike da kunya ta gaishe shi, ya ɗago ta ya rungume ta yana murmushi ce, "Yarinya, ya mijin naki?" Kallonsa ta ya ɗaga mata gira. Ta ce, "Lafiya ƙalau muke Abu, yaushe zaka tafi?" Murmushi ya ce, "Gobe zan tashi." Haka suka riƙa hira da mahaifin nasa, da Larabci suke hira, kaɗan kaɗan take tsinta saboda Arabic ta yi a secondary school ɗinta. Sai 12 suka tashi suka tafi, ya janyo ta jikinsa ya ce, "Kina jin bacci ko my everlasting?" Murmushi ta yi, ta yi ƙasa da kanta ya kissing ɗinta. "Bunayya, Bintu ba za ta sake a hotel ba, gobe zan tafi, ku dawo nan gobe." Godiya ya masa suka yi sallama da abin shi, ya bi shi da kallo yana yaba tarbiyya da natsuwar yarinyar. Haka nan ya ji yarinyar ta shiga ran shi. Suna zaune ta zame ta shige ɗaki ta faɗa ta yi wanka ta fito ta yi shirin kwanciya, ta ja bargo ta rufe jikinta ta yi addu'an bacci. Bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Ya shigo ya kwanta a kusa da ita, ya janyo ta ta janye, ya kuma janyo ta. Kai ranar ta ga jaraba, sai da ya kuma zungure ta sannan ya ƙyale ta suka yi bacci. Da asuba suka tashi suka yi wanka suka yi sallah, tun a sallaya ta fara bacci. Ya ɗaga ta ya sake ɗaura ta a gado, nan fa ta fara ganin asalin halinsa. Ya kuma kanainaye ta da daɗin baki, ya lashe ta ya tsotse ta tsaf ya cinye ta sannan ya barta ta yi bacci, shi ma baccin ya yi.
Ta riga shi tashi, ta gyara falo, ta wanke bathroom ɗin, ta sake komawa ɗakinsa ta gyara, ta buɗe wardrobe ɗinsa. Ta sanya masa kayansa, ta fito ta shiga kicin ta dafa tea, ta ɗumama naman da ya siyo musu jiya, ta jera a dining, ta shirya komai tsaf, sannan ta koma ɗakinta ta shiga ta yi wanka, ta fito ta zauna a stool ɗin tana shafa mai. Ya buɗe idonsa ya kafe ta da idanu ƙyar. Yana kallon ta, ta yi ƙiba, ta yi kyau sosai, ga shatin dukan da ya mata ruɗu-ruɗu a bayanta. Ya yi saurin miƙewa ba tare da ta lura ba, ya rungume ta ta baya, ta sauke numfashi. Ya kai hannunsa zai zare towel ɗin ta riƙe. Ajiyar zuciya ya nufi bathroom ɗin ya yi wanka ya fito, lokacin ta gama shiryawa cikin doguwar riga 'yar kanti da ta fito da asalin surarta. Ya ja ta suka fita suka shiga ɗakin su. Tsaftan yarinyar tana burge shi, ko ina tsaf zaka gan shi, komi a ajiye a mahallinsa. Suna shiga ya karyar da kansa wai sai ta shafa masa mai. A kunyace ta riƙa shafa masa. Bayan ta gama shafa masa powder ya kuma cewa ta ɗauko masa kaya. Hakan nan ta buɗe wardrobe ɗin ta zaɓo masa wasu ƙananan kaya marasa nauyi ta ajiye masa. Ya sake noƙe kafaɗa. "Komi aikin ki ne, ki sa min kayan ki bani abinci na ci na tafi aiki." Ciza leɓenta ta yi, fitinarsa ta fara damunta. Haka nan ta sa masa kayan kamar wani ƙaramin yaro. Shi ko kunya baya ji. Suka fito suka yi breakfast ɗin da wanda ta haɗa musu da wanda aka kawo a hotel ɗin, sannan ya kissing ɗinta ya fice yana mata bye bye. Bai dawo ba sai bayan Magrib. Yana zuwa sallah kawai ya fara haɗa musu shirgin su yana kaiwa. Ma'aikatan suna kai masa mota. Sai da ya gama tattara komi sannan ya ja ta suka fice suka koma gidan Abu. Tun a falo ya fara fito mata da maitarsa, da ƙyar ta zille ta je ta kwanta a ɗakinta. Bai takura mata ba. Ya ɗauki system ɗinsa ya yi abin da zai yi, sannan ya shiga ɗaki ya kwanta tare da fara lalubarta. Sosai fa ita abin ya fara damunta. A yi ta abu ba huta, haka dai ta daure ta riƙa ba shi haɗin kai tana bin sa kamar yadda Helen ta ƙara jaddada mata yau. Ai kuwa ta ƙara narkewa a zuciyarsa. Haka lokaci ya ta taruwa, kwanaki suna ta shuɗewa. Gashi har sun shiga wata na uku a ƙasar Jamus. So, ƙauna da tattali babu irin wanda Colonel Marwan bai nuna ma Marwanatu ba. Da ya lura Marwanatu tana da mugun kishi, ko waya dainawa ya yi da Ra'isa a gabanta. Idan ya shigo gidan to sai ya sanya ta a silent saboda ba shi da cikakken lokaci. A cikin watanni 3 nan ta ƙara wata ƙiba, ta goge sosai, ta zama cikakkiyar mace, jikinta ya buɗe sosai. Gashi tana shan haƙa a gurin Colonel Marwan. Ya daina kula duk wata ƴa mace, amma tana cin ubanta sosai. Dan duk ran da allurarsa ta motsa cin kaca yake mata, idan ta ƙi kuma ya kwakwaɗe ta ya mata ƙarfi. Yakan ce tun da baƙin kishinta ya sa ya daina neman mata, to dole ko ta tsiya ko ta tsiya-tsiya sai ta bashi ya ci. A cikin watanni 3 nan da suka yi, ko sau ɗaya Marwanatu ba ta yi al'ada ba saboda ƙuruciya da rashin sabo da yi wata-wata, ba ta ma tuna da wata abu wai ita period ba. Shi kuma saboda rashin bawa abin muhimmanci bai ma taɓa tunawa da wata period ba. Haka nan suke zaman su, idan daɗi ya zo a yi daɗi, idan rigima ta zo a yi har a naɗa mata duka. Ai kuwa mugun tsoronsa take ji, da ta ga ya fara ɓare-ɓare yana mazurai take shiga taitayinta, saboda ta san idan da abin da ya fi uwa da ubansa ma cinsa za ta yi a gurinsa. Ta fara fuskantar sauyi a jikinta, kasala, zazzaɓi da yawan bacci, ga tashin zuciya. Haka dai take ta daddaurewa saboda gudun tashin hankali, har abin ya fara fin ƙarfinta. Yau Asabar ce, babu aiki, amma ya fita kasancewa jiya ba kwanan daɗi suka yi ba. Gudun kada ya taɓa lafiyar jikinta, dama ita ba lafiya ba. Ta gudu ta kwanta a ɗakinta ta kulle ƙofa, ya bugun duniya ta ƙi buɗewa, sai yanzu da ta ji tashin motarsa ta shiga ɗakin nasa ta fara gyara. Tana tsaka da gyaran ta yi karo da gwangwanayen giya har guda uku a ƙarƙashin gado. Gabanta ya faɗi. Warin giyan ya daki hancinta, ta ji wani amai ya taso mata, ta nufi bathroom ɗin shi da tauri. Ta buɗe toilet seat kawai sai ta ga condom a ciki, gabanta ya sake faɗuwa. Ta gani har da sauran sperm a ciki. Hakanan ta fara sheƙa amanta kamar za ta amayar da kayan cikinta, sai da ta gama ta yi flushing tana haki ta fito ta fice daga ɗakin ta koma ɗakinta ta kwanta, zuciyarta na tafasa tana hawaye. Wato da yake ce mata ya daina, ashe bai daina ba. Har giya ya ce mata baya sha yanzu, to gashi ta ga gwangwanaye a ɗakinsa, ga condom a cikin toilet. Kenan shigo da karuwarsa ya gida. Yanzu duk ƙoƙarin da take da Colonel Marwan baya gani, saboda jiya kaɗai ta ji tsoron azabarsa ta gudu, shine har ya kawo ta gida. Ita kam ya za ta yi da mutumin nan? Zuciyarta na raya mata abubuwa da yawa. Tana kuka tana juyi cikin tsananin zafin zuciya da na jiki. Ya shigo ɗakin da saurinsa ya ajiye kayan da ya siyo mata ya ce, "Ki tashi ki gwada wannan kayan mu gani. Na san za su yi miki kyau. Gani ne kawai da ke suka dace duk ƙasar nan." Matsawa jikin gado zai kai hannunsa. Ta yi saurin janyewa, ya ɗauka wasa take masa, ya ce, "Haba my everlasting."
Wallahi yau aka fito da su daga kamfanin, kin gansu, sarƙan 2.5 million na siye ta saboda ke, na ga kina son doguwar riga, ita kuma $70 na siye su. Zo ki sa na gani ne miki hoto. Miƙewar da ta yi tana kuka mai cin zuciya za ta fashe ya tabbatar masa da gaske take. Ya bi ta zai riƙo ta, ta fisgo pistol ɗin da ke ajiye a saman resting chair, ta saita shi tare da matsa kunamar bindigan ta ce, "Na rantse da Ubangijin da ke busan numfashi, idan ka matso kusa da ni sai na kashe ka Marwan. Na gaji Marwan, na gaji, na gaji da ganin baƙin ciki a gidanka. Marwan, yaushe ne, yaushe zan yi farin ciki a rayuwata? Duk ƙoƙarin da nake wajen ganin na sauke maka haƙƙin da ke kaina amma baka gani. Na yarda ko da ba na so zan cutu, na baka jikina da komi na maka abin da zai faranta maka rai, ba don komi ba sai don gudun ganin ka kuɓuta daga muguwar hanyar da kake kai kanka. Ka neme ni a kowane hali, idan na ƙi ka dake ni, ka gwada min ƙarfi, amma ka kasa gane meye riba ta a zamana da kai Marwan. Ka yi zina, ka sha giya, ka sani ko baka karanta ba haramun ne, balle na sani. Wallahi tallahi Ummi da Abu ba za su taɓa barin ka ka rayu da jahilci ba. Ko ni da bani da kowa, bani da gata sai naka, na rabauta na bambance halal da haram saboda arzikin musulunci. Marwan, ko addinin Kiristanci zina da shan giya haramun ne, balle addinin mu da yafi kowanne addini tsarki. Na gaji Marwan, wallahi na gaji. Dole ne cikin biyu ai ɗaya, ko dai ka sake ni ka nema min VIP kamar yadda ni ƙasata, ko kuma na kashe ka kamar yadda wata ta kashe mijinta, in ya so ni ma a yanke min hukuncin kisa." Tsananin tsoro da mamaki suka cika Marwan. Shi ya rasa me yasa duk abin da yake gani yayi a ɓoye baya ɓoyewa Marwanatu ne. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa ganin yadda ta saki bindiga a ƙasa ta durƙusa tana wani kuka mai cin zuciya tare da ƙanƙame jikinta. Ɗaukan bindiga ya cikin tsananin zafin zuciya ya matsa ya riƙo hannunta ya ɗaura mata, jikinsa na ɓari, hawaye na zubowa a idonsa, ya ce, "Na roƙe ki da girman Allah ki kashe ni Marwanatu, kada ki fasa kashe ni saboda ba zan taɓa iya miki abin da kike so ba. Ba zan taɓa sakin ki ba, iya wuya muna tare Marwanatu. Zan so haka, zan yi farin ciki a ce matar da nake so fiye da kowace mace a duniya ita ce ta zama ajalina. Zan yi farin ciki idan kika kashe ni da hannunki Marwanatu. Ya kike so na yi? Wai kin san ina son ki, bana iya jure rashin ki, kuma ban munafince ki ba, na faɗa miki duk faɗan da za mu yi da ke kada ki raba mana shimfiɗa. Amma kin ƙi ganewa. Ya zan yi Marwanatu? Ya zan yi da ke kina guduna? Da a ce kin san ciwon da nake ji idan na kusanci karuwa, da baki riƙa ɗaga min hankali akan haka ba. Marwanatu, ina da lafiya, duk daren duniya zan so na yi shi da mace a gefe na, amma ke ba kya ganewa. Giyar ma da kike faɗin na sha, waye sila? Ke ce. Rabona da shan giya tun kafin zuwan mu ƙasar nan har na manta, amma tun da muka zo kika ɗaura min damuwa da dole sai da na neme ta. Ina son ki fahimce ni, ba na son damuwa Marwanatu. Ki kashe ni, na ce ki kashe ni. Ki kashe ni mana, ina jiran ki, ki kashe ni." Tsoro ne ya kama ta ganin yadda yake ƙara matsowa jikinta, idanuwansa na zubar da ruwa. Ya kamo ta sosai jikinsa ya rungume ta yana sauke numfashi tare da ajiyar zuciya mai ciwo. Ya ƙara haɗa jikinta da jikinsa yana jin wani zafi da ya zarta ɗumin jikinta, ya ce, "Ki daina guduna don Allah my everlasting, ki yarda da mijinki yana son.